Ba wanda suka lalata ƙasar nan daga 'yan boko sai 'yan siyasa, su suka lalata ta. Amma saboda rashin mutunci wasu duk bala'in su kan malamai yake ƙara. Yanzu ranar nan na yi karatu a Abuja, kuma ko yanzu a masallacin nan yanzu da za a gama sallah a tare ƙofar nan a ce duk wanda ya gama kafin ya fita ya bayani, yanzu wa aka ba ministan sadarwa? Na rantse da Allah kaso 10 na wanda suka zo karatun nan, takwas ko tara ba su san sunan shi ba. Haka ne? Amma lokacin da aka ce Profesa Isa Ali Pantami ne ke kai, kowa ba ya sani ba. Da abin da ma ba na Malam Isa Ali Pantami ba ne in ya faru a Najeriya sai kaga kai in an kai hari fa, ga ministan tsaro, ga shugaban sojojin sama, ga na ƙasa, ga na ruwa, ga inspector general na 'yan sanda, ga shugaban DSS, ga shugaban civil defense. Amma wani da an kai hari sai ihu, ina Pantami yake? Saboda haka yana ganin cewa kamar ma gyaruwar ƙasar in bata gyaru ba lokacin ba wanda Allah zai tsere ya tambaya sai wa, saboda tsabar kawai haushin da wasu suke ji na masu addini. To yanzu ya ba kan kujera, ka je ka ci abin da zaka ci, ba shi kenan ba. Shi yasa malam hassada matsala ce malam. Kana jin bayanan wasu kasan kawai akwai cuta ne a zuciyar. Sai ka je yanzu ka ci abin da zaka ci, tunda an sauke shi an dawo katilan makatulan, shi babu ku babu ko bai kan mukamin kai kuma dama matsalar ka kawai dama a ce malamin addini ne akan wa, akan kujerar. Ba haka ake ba? Haka ake. Ka gani? To billahi allazi la ilaha illa hu, ba wanda suka lalata ƙasar nan daga 'yan siyasar ƙasar nan sai 'yan bokon ƙasar nan. Su ne mafi girman maciya amana da suka rusa ƙasar nan. Ka je ka gani, ba gashi nan ba. Farida Waziri lokacin da aka kawo ta EFCC mai ta ce? Ai abin da ta faɗa cewa ta ya kamata fa a je a bincika kwakwalen 'yan Najeriya. Kuma mai ta gani? Ɗibar kuɗin da ake na gwamnati ya wuce hankali. Tana ganin mutanen da suke da hankali fa bai kamata su yi wannan ba fa. Kuma in sun ɗibi kuɗin, ina ake kaiwa? Lala malamai ne ke ɗiba kuɗin suna kaiwa waje, ko 'yan siyasa ne, ko a'a 'yan boko ne ke ɗiba kuɗin suna kaiwa waje? Amma wani kawai shi renin sa da duk gabaki ɗaya ya ƙare kan malamai. Saboda haka da matsalar da ta shafi malamai da wacce bata shafe su ba, sai ya zo sai ce duk laifin malamai ne, duk laifin malamai ne. Saboda haka bayani ba za mu daina yi ba, za mu ci gaba da koro bayani da izinin Allah. Ka gani? To shine sai malam yake cewa kaga wasilatul arhami da sadar da zumunci, wa waslun sadarwa ne liman qata ga abin da yake bainal aqaribi, tsakanin makusanta, ala wajhi akhas, akan fuska mafi keɓantuwa. Wassalatu, yin sallah, wan nasu niyaman, mutane na bacci, wasalun sadarwa ne liman qata ga abin da yanke bainan nasi, tsakanin mutane, wa khaliqihim jalla jalaluhu. Kaga duk wanda zai tashi ya sallah da daddare, kaga alama ne in ya yanke wata alaka yanzu ya yi me ya kullata. Shi yasa kaga Allah da ya tashi cikin suratul Ra'd ya ce afa man ya'lamu, yanzu wanda ke sanin cewa annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu, abin da aka saukar daga wajen Allah gaskiya ne, kaman huwa a'ama, za su zama daidai da makahon da bai sani ba? Sai ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Su ulul albab ɗin nan masu hankali su ne alladhina yufuna bi ahadillahi, wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-misaq, ba sa warware mai alƙawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, wanda suke sadar da abin da Allah ya umarnin ya ce a sadar da shi, wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron Ubangiji, sannan wa yakhafuna su alhisab, suke jin tsoron mummunan mai hisabi. Walladhina sabaru ibtiga wajhi rabbihim, wanda suke yin haƙuri wajen aikin da za su yi dan su ga fuskar Allah gobe alƙiyama. Walladhina sabaru ibtiga wajhi rabbihim wa qamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar abin da muka azarta su a ɓoye da bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, Allah sai ce ulaika lahum uqubad dar. Uqubad dar ɗin nan shine jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna wacce za su shiga, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Allah sai ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Sai ya ce walladhina yasiluna a ɗaya ɓangaren, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Sannan walladhina me walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bi an yusala wa yufsiduna fil ardi, Allah sai ce ulaika lahumul la'anatu.
Walahum su'ud dar. Wayannan su suke da la'ana kuma suna da mummunan gida, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam ya ce wa inna ma khussa salatu, an keɓance sallah, wan nasu niyaman, mutane na bacci, li'annaha aqrabu ila al-ikhlasi, domin yafi kaiwa zuwa ga ikhlasi, wa ada'a ila al-khushu'i, yafi kaiwa zuwa ga khushu'i, shine halatto da Allah a zuci da kuma natsuwa ta gabbai, wa tadabbur, da yin tunani. Wa bidhalika, da wannan ne, taqwasilatu, alaƙa take kulluwa tsakanin mai al'ab bawa, bi rabbihi, da ubangijinsa. Wa min suwar qat'il mujrimina, daga cikin surar yanke wanda mujriman nan suke yi, ma amara Allah bihi an yusala, abin da Allah umarni ya ce a sadar da shi, ma akhrajahu al-imam Ahmad fi musnadihi, abin da al-imam Ahmad ya ruwaito a musnadinsa, an Rabi'at bin Ibad ad-Daili, wa kana jahiliyan aslama, mutum ne da ya riski jahiliya sai ya zo ya musulunta. Qala, yake cewa ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah, basara aini, gani na ido kuru-kuru, bi suqi zil Hijaz, zil Majaz, a kasuwar zil Majaz. A lokacin annabi yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ka gurare fa annabi yake bi yana da'awa, ya shiga can ya fita can. Yanzu ka ga nan kasuwa ne, amma annabi ya zo yana da'awa. Wani mara mutunci ne sai ka miƙe wani gurin za ka nasiya, wani ce kai malam, da Allah zauna nan, ba gurin wa'azi ba ne. Ba haka ba ne? Shi yasa da muka cikin ribantar wannan, ku duba ku gani, mota daga nan Manda in ta tashi, sai ka samu wani mai bishara ya makale Bible ɗinsa, zai muku wa'azi, za a yi tafiya, sai an je can ya sauka, ko ba ka ake yi ba? Sannan ya sake dawowa, in wata motar ta tashi ya sake makale Bible ɗin. Ba abin da ya dame shi ko za ku ji ko ba za ku ji ba, ko za ku yi hayaniya ko shi dai zai miƙe. Shi mai bishara ne, Allah ya aiko shi. Sai ya zamanto abin da Bahaushe ke cewa ɗan banza ya tashi zai ɗan kirki ya zauna. Ba haka ake ciki ba? Haka ake ciki. Ka gani? To shine sai yake cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Wa yadkhulu, annabi yana shiga, fi fijajiha, a cikin hanyoyin Makka, annasu mutaqassifuna alaihi, mutane kuma sukan taru su zo su yi cinkoso su ji mai annabi yake faɗa. Yace fa ma ra'aitu ahadan yaqulu shay'an, ban taba ganin wani yana faɗar wani abu la yaskutu, alhalin bayin shiru. Yaqulu, annabi yana cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, illa wara'ahu rajulan ahwala, fati a bayan annabi akwai wani mutum yana da harargarki wa alwaje, sannan fuskarsa tana da harki, za gajaratai ne, sannan yana da zankon kai guda biyu. Ya ƙulu, idan annabi ya ce ya ku jama'a ku ce la ilaha illallah, sai ya ce innahu sabiyun, kai wannan mutumin ku ƙyale shi, ai ya karkace, kazzabun, makaryaci ne. Fa qultu, sai na ce ah, man haza? To wai waye wannan yake biye da annabi? Shi kawai aikinsa idan manzon Allah ya ce qulu la ilaha illallah, sai ce ma mutane ku ƙyale shi, wannan ya karkace kuma makaryaci ne. Qalu, sai suka ce Muhammad bin Abdullahi. Ai wannan da kaji yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ai Muhammad dan Abdullahi ne. Wa huwa yadhkuru an-nubuwa, yana ambata cewa shi annabi ne, Allah ya aiko shi. Qultu, sai na ce to man hadha alladhi yukadhibuhu? To wannan kuma wanda yake biye da shi a ba in annabi ya ce jama'a a ce la ilaha illallah a rabota, kuma in a fa kasuwa fa yana biye da annabi a baya, jiran kawai yake annabi ya faɗa, shi kuma ya ce ƙarya kake. Sai ya ce to waye wannan wanda yake biye da shi in annabi ya magana ce ƙarya kake? Ƙaru, sai suka ce ammuhu Abu Lahab. Ka ko ga daga nan zaka gane cewa Allah tsine mai da iya a Qur'ani. Billahi alladhi ya cancanta tun daga ranar da ya ce wa annabi alihada jama'atana. Allah ya san aikin da dama zai nan gaba, shi yasa aka tsine mai albarka tun a farko. Aka ce tabbat yada abi lahabin wa tab. To hadhihi suratun wahida, wannan sura ce ɗaya, min hadihi min suwar qati'a, na sura ta yankiya, allati yumarisuha, wacce suke gogayya da ita, ba'dal mushrikina, sashen mushriki, ma'a aqrabin nas ilaihim, tare da mafi kusancin mutane zuwa gare shi. Wannan Abu Lahab ɗin fa kakkumanta da baban annabi da shi fa babansu ɗaya ba, amma ku duba yadda yake cin diddigen annabi, ya faɗi magana a cikin mutane fa Ta wani kowannan ma zai sa yadda in an tambaya waye wannan, aka ce ai dan uwan babansa ne, ai babansa ne. A'a, to ai ko akwai matsala. Mutum ya faɗi magana babansa na biye da shi yana ƙarya kake. Eh, rasulul huda, manzon shari'a sallallahu alaihi wasallama, liqati silati, dan yanki alaka, bainahu, tsakanin sa, wa bainan nasi, da mutane. Wa min samma, daga nan ne qata ya yanki ma amara Allah bihi an yusala, abin da Allah ya umarnin cewa a sadar, min anwa'i ta'ati wal qurbati, na nau'in da'a da kusanci. Wa min a'azamiha, daga cikin mafi girman wannan shine tauhid rabbil ardi was samawat. Duk mutumin da yanke alaka tsakaninsa da Allah ta tauhidi, to ya yanke abu mafi girman abin da Allah ya umarni ya ce a sadar da shi. Wannan tsakaninka da kai da shi da Allah din. Alladhi yaquddu madaji al-mushrikin, wanda yake karya mashin gidan kafirai, sannan wa yu'arridu, yake bujuro da masalihahum, da kuma maslahohin shi, wa za'amatihim alil khatri, da ababen da suke faɗa zuwa ga haɗari. Amma yahudu, su Yahuda, faqad ja'a fi madabit al mahfal al masuni. Wannan ya zo a cikin wato guraren da suke kiyayewa na walimominsu da tarurrukansu. A shi nan a ƙasa yake cewa almasuniya ma'anaha fi lokatihim albanna'un al-ahraru. Asalin kalma abin da take nufi masu ginin 'ya'ya. Wa huwa fil istilahi, amma a istilahi, munazzamatun yahudiyya sirriya, ƙungiya ce wacce aka tsara ta ta asiri, ghamidatun muhkamatu tanzim, wacce take da zulfi, wacce aka tsara ta wajen tsarinta. Ta haddafu ila dimnan saitaratul Yahuda alal alam, manufarta kawai shine ya za a yi Yahudu su kama duniya kawai, ya zama su suke mulkatta. Wa qad iktulifa, malamai sun yi saɓani, fi tarihi nash'atiha wa zuhuriha, yaushe wannan ƙungiyar ta fara har ta bayyana. Wa qad zaharat, ta bayyana, awwala ma zahara litankili, farko sun kafa ta ne dan yin azaba bin nasara, da nasara, wa ifsadi aqidatihim, dan lalata aqidarsu, qabla al-islam, gabanin musulunci ya bayyana. Falamma ja al-islam wasa'u da'irataha, da musulunci ya zo sai suka to ai ga wani babban gaba kuma, abokin babban gaba. Tunda in ba ku manta ba, Yahudu aqidarsu a gurin su na Maryamu mazinaciya ce. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama butanan azima. To shine sai yake ta liyuhituhu bi ashraqiha, dan su kewaye da wannan, ya zamanto sun yi musharaka wajen. To tunda yanzu suna faɗa da musulun da addinin Kirista, to ga kuma wani babban maki ya zo, to bari a haɗa. Shi yasa kaga Allah Maɗaukakin sarki yana ta haɗa su wasu guraren. Inda ba musulunci ne, to rigima tsakaninsu. Inda musulunci, sai su sassauta rigima tsakaninsu ko su haɗu a dawo a damfaruwa a gurinsu. Musulmi shine al'aduwul awwal. To da haka sai ike cewa menene al-yahudul akbar, yahudu waɗanda yake mafi girma, al-munaqid, wanda ya kullu a shekara ta 1897, 19, shekara nawa? 1897, 1897 ko 1897 shekara nawa kenan? 18, 1897 shekara nawa? Ɗari da wani abu. 1897, 126 ku. Kaga wani har ya lissafa. To kaga to malam ne ko? To kaga dan ka gane cewa kai kake zaune, in suna da hadafi, manufa, ba haka kawai suke abin nan ba. Shi yasa yanzu binciken da aka yi, ba Yahuda duk inda ba a noma a duniya ba zai zauna maka a gurin ba, saboda sun fahimci cewa harkar noma tana daga cikin abin da in an riƙe ta da shi za a iya sarrafa duniya. Sai a ƙyale ku ta rikici akan harkar man fetur, ita ma tana da lokaci za ta yi expire. Yawa yanzu kaga yadda ake ta rigiman nan, yanzu ana maganar zonal, yanzu kowa zai ci nashi.
Eh, mu yanzu nan an.